Masu sauraro, barkanmu da wannan la'asariya da fatan kuna lafiya. Sunana Muhammad Hafiz Baballe, tare nake da Sarfilu Hashim Gumel da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau Asabar 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2024. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanin labarai.
To Hafiz, tawagar Isra'ila ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar leƙen asiri ta Mossad tana birnin Paris domin tattauna nufin samar da yarjejeniyar tsagaita wuta. Jama'ai Ukraine sun ce wani jirgi mara matuki na ƙasar Rasha ya kai hari a wani gini da ke birnin Odessa mai tashar jiragen ruwa da yammacin jiya Juma'a. Haka kuma za a ji cewa yau Asabar magoya babbar jam'iyyar adawa ta Malawi DPP sun yi arangama da wasu ake zargin magoya bayan jam'iyyar da ke mulki ne, Congress Party.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa gwamnatin Najeriya na ɗaukan matakan farfaɗo da darajar naira akan dala Amurka.
An samu kusa da biliyan ɗin Amurka, kusa da biliyan 30 na yadda sun amince cewa lalle wannan kuɗi za a shigo da shi, za a zuba su a Najeriya domin a samu a gyara tattalin arzikin Najeriya, a samari da 'yan mata duka samu aikin yi.
Sannan za ku ji cewa a Ghana manoma koko na ci gaba da kokawa kan wata cuta da ke lalata musu gonaki.
Koko yɛ bere ne nyinaa yareɛ wu.
Ku kalli koko ɗina, duka ya lalace, har in ba taimaka mana ba za mu iya daina wannan sana'a.
Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri ya shirya zai gabatar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Tawagar Isra'ila ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar leƙen asiri ta Mossad ta Isra'ila David Barnea tana birnin Paris domin tattauna da nufin samar da hanyar sakin sauran mutanen da mayaƙan Hamas suka yi garkuwa da su. Yau Asabar masu shiga tsakani a birnin Paris na ƙasar Faransa suna aiki don tabbatar da tsagaita wuta a Gaza da fatan daƙile farmakin da Isra'ila ke kaiwa a kudancin birnin Rafa da ke kudancin Gaza, inda sama da mutane miliyan 1 ke fakewa. Sojojin Isra'ila sun kai har-harar sama da 70 tun daga ranar Juma'a a wurare daban-daban a Gaza da suka haɗa da Albala da Khan Yunis da kuma Rafa. Ma'aikatar lafiya ta Hamas a Gaza ta faɗi yau Asabar cewa akalla mutane 92 ne suka mutu a hare-haren. Isra'ila ta ce za ta kai hari a birnin idan ba a cimma yarjejeniyar tsagaita wuta ba nan da nan ba. Washington ta buƙaci ƙawarta da kada ta yi hakan, tana mai gargaɗin cewa irin wannan harin zai janyo asarar fararen hula. Jami'ai Ukraine sun ce wani jirgi mara matuƙi na ƙasar Rasha ya kai hari a wani gini da ke birnin Odessa mai tashar jiragen ruwa da ke kudancin ƙasar da yammacin jiya Juma'a, inda ya kashe akalla mutum guda tare da jikkata wasu da dama. Sojojin sun ce an harbo jiragen Rasha marasa matuƙi a Odessa a lokacin da harin da aka kai da daddare. Harin na baya bayan nan da ya zo ne a daidai lokacin da shugabannin ƙasashen yammacin duniya ke shirin hallara a Kiev, babban birnin ƙasar ta Ukraine, domin cika shekaru 5 da mamayar Rasha, 2 da mamayar Rasha. Shugabannin da suka haɗa da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen da Prime Minister Italiya Giorgia Meloni da Prime Minister Belgium Alexander De Croo da Prime Minister Canada Justin Trudeau sun yi tafiya da dare zuwa Kiev da jirgin ƙasa. Ukraine ta buƙaci ƙawayenta na yamma da su ci gaba da bada taimakon sojin da ta dogara da shi domin kare kanta. Magoya bayan wato manoma da suka fusata sun koma birnin Paris akan traktocinsu a jajiberin wani babban baje kolin kayayyakin noma a babban birnin ƙasar Faransa. A wata sabuwar zanga-zangar neman ƙarin goyon bayan gwamnati da samar da dokoki masu sauƙi. Taraktoci da dama ne suka shiga cikin birnin Paris cikin lumana a ranar Juma'a, ɗauke da tutoci daga ƙungiyar manoman da suka gudanar da zanga-zangar. Masu zanga-zangar sun yi taho mu gama da taraktocinsu akan wata gada da ke kan kogin Seine tare da husumiyar Eiffel a baya. Daga baya sun taru a wani fili da ke tsakiyar birnin Paris. Zanga-zangar ta baya-bayan nan dai ta zo ne makonni 3 bayan da manoma suka ɗage shingayen da suka yi a kusa birnin Paris da kuma wasu wurare a Faransa, bayan da gwamnati ta yi wato ta yi tayin sama da euro miliyan 400 domin magance ƙorafe-ƙorafen nasu.
To Nan ba da jimawa Sarfilu zai kawo mana ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Tashin farashin dala kan naira na daga manyan dalilan kunci a tsakanin talakawan Najeriya da hakan ya ƙara ta'azzara bayan janye tallafin man fetur da gwamnatin ƙasar ta yi a bara. Har yanzu mizanin tsallake talauci na Majalisar Ɗinkin Duniya na samun dala 1 a wuni bai canza ba, amma dala 1 ba za ta iya ƙosar da mutum ɗaya ba. Daga Abuja ga rahoton da wakilin Nasiru Adamu El-Hikaya ya aiko mana.
Wannan bai kai wanda zaka tsaya kana wanda ya rena iyayen wani kamar ya rena iyayen sai.
Don Allah bai kai haka.
Wallahi suna sa sha yaron nan, wallahi kowa ya ga.
Allah
Nan wasu ne da kuncin tattalin arziki ya addaba ke musayar kausasan kalamai yayin da suka biya kuɗin sufuri mai tsada da hakan ya sanya su ƙarancin yi wa juna uzuri. Shugabannin kasuwar canji da jami'an yaƙi da cin hanci EFCC ke zargi da tashin dala sun nuna farin ciki ga toshe kafar sadarwar yanar gizo da ke jagorantar saye da sayar da kuɗin na ƙetare. Abubakar Abdullahi Dauran shine shugaban kasuwar canji ta Abuja.
Dan canji bai aje dala, masu aje dala sun sani, amma mun nuna ma gwamnati sako kuma ya kai gare ta. Wani platform ne ya buɗe ana ce mashi Binance. To shi Binance ɗin nan mutane su sani ba a Najeriya yake ba, a China yake. Su kuma mutanen mu na Najeriya suna bi ne, platform ne yana da website nashi, shi ke sakin farashi kullum. Ya ga dama kamar crypto idan ya sake ta ce 540 yanzu, zuwa an jima sai ya dace muku 545 ko ya dace muku 530. Yana tafiya yana kada ku, yana ba wasu, yana ba wasu riba, yana kada wasu. Mun kuma 'yan Najeriya sai mu ɗauke shi kamar shine farashin na kasuwa. Ba a nan suke ba, ba su ma a Najeriya, baka san inda zaka same su ba.
Gwamnatin Najeriya ta ce tana bin matakan samar da wadatacciyar dala ta hanyar masu zuba jari na ƙetare. Muhammad Idris shine ministan labaru na Najeriya.
Duk wannan abubuwa da ake kaga yanzu ana magana sai a ce maganan dala, maganan dala. To idan mutane ba su shigo da wannan dala aka zo aka sa zuba hannun jari a nan, aka samu aka bunƙasa ayyuka da na noma da kuma na masana'antu da kuma na kere-kere da sauransu, kaga ba za a cimma wannan buri ba. To a taƙaice wannan ma'aikata abun take son ta yi shine ta jawo mutane. Already ka ma riga ka ji cewa an samu kusa da biliyan biliyan ɗin Amurka, kusa da biliyan 30 na yadda sun amince cewa lalle wannan kuɗi za a shigo da shi, za a zuba su a Najeriya domin a samu a gyara tattalin arzikin Najeriya, a samari da 'yan mata duka samu aikin yi.
Masanin tattalin arziki a Abuja Yushau Aliyu ya ce face an koma aiki da naira a cikin gida wajen hada-hadar kasuwanci da dillalin ƙetare ne da rage dogaro da shigo da kaya daga ƙetaren za a iya cimma muradin dawo da darajar naira.
Gwamnati sai ta zo ta bunƙasa to kasuwanci a cikin ƙasa, banda haɓaka abubuwan da ake faruwa to na harkokin kasuwanci, sai an haɓaka shi da doki da kuɗin ƙasar Najeriya, sai an rage abubuwan da ake da daloli a cikin ƙasan. Misali, ga kamfani kaza ya ce sai an biya shi kuɗi da dala haka kawai a cikin Najeriya. Dole sai an ci gaba da amfani da kuɗaɗen Najeriya wajen kasuwanci a cikin ƙasa.
Kamar yadda waɗanda ake zargi da zama 'yan barandan da farashin dala ta yanar gizo, haka ma wasu 'yan ƙasa ke yaɗa bayanan saukar dalar da zummar hakan ya yi tasiri kan farashin da bashi da tabbas. Yanzu dai kusan duk muhimman kayan masarufi sun ninka kusan sau uku. Nasiru Adamu El-Hikaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Nasiru Adamu El-Hikaya da wannan rahoton. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za ku ji yunkurin da ƙasar Ghana ke yi wajen farfaɗo da noman koko. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Yau Asabar magoya bayan babbar jam'iyyar adawa ta Democratic Progressive Party ta Malawi DPP sun yi arangama da wasu da ake zargin magoya bayan jam'iyyar da ke mulki ne Malawi Congress Party da ke neman tarwatsa faretin da 'yan adawa suke yi akan tituna. Sun samu raunuka kuma an lalata motocinsu a Lilongwe, babban birnin Malawi, lokacin da ake zargin magoya bayan jam'iyyar Congress Party ta Malawi ɗauke da makamai sun hana su yin zanga-zanga a tituna. Suna riƙe da adduna da gatari da sauran makamai. Jami'an jam'iyyar DPP sun ce an gudanar da faretin ne domin wayar da kan jama'a muhimmancin yin rijistar zaɓe mai zuwa na 2025 da kuma samun katin zama ɗan ƙasa. Sai dai kuma taron ya katse yayin da wata motar ɗaukar kaya ta sauke wasu mutane ɗauke da adduna da abin rufe fuska da makamai a kusa da wani gidan mai inda magoya bayan jam'iyyar DPP suka taru a shirye-shiryen faretin. Jami'an DPP sun ce kimanin magoya bayan DPP 25 ne suka samu raunuka daban-daban kuma an garzaya da su babban asibitin Kamuzu.
Ƙasar Iran na fama da zanga-zangar 'yan ƙwadago a daidai lokacin da ake gudanar taron shekara-shekara kan ƙarin mafi ƙarancin albashi don ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa. Amma duk da haka matakin bai haifar da wani tashin hankali na gwamnati ba irin wanda ya murƙushe wata ƙungiyar kare hakkin mata shekara guda da ta wuce. Ɗaya daga cikin zanga-zangar ma'aikata a Jamhuriyar Musulunci ta gani a makonnin baya-bayan nan ta haɗa da yajin aikin ma'aikatan ƙungiyar masana'antar ƙarafa ta Iran a birnin Ahaz, wato Ahvaz da ke kudu maso yammacin ƙasar. A wani shafin Telegram da ke alaƙa da ma'aikatan ta wallafa hotuna da bidiyo da suka nuna da dama daga cikinsu sun taru a wajen masana'antar ƙarafa daga ranar Talata zuwa Alhamis domin yin tur da abin da suka ce ko kuma suke ganin ya karya alkawarin gudanarwa na inganta yanayin aikinsu da kuma dakatar da wasu abokan aikinsu. Daga ƙarshe, akalla mutane 15 ne suka mutu yayin da 44 suka jikkata sakamakon wata gobara tashi a wani gini a birnin Nanjing na gabashin ƙasar China, kamar yadda hukumomin yankin suka sanar a yau Asabar. Gobara ta tashi ne da sanyin safiyar Juma'a kamar yadda jami'ai suka bayyana a wani taron manema labarai, inda bincike na farko ya nuna cewa gobarar ta tashi ne a bene na farko na ginin inda aka ajiye kekuna masu amfani da wutar lantarki. Ginin yana a gundumar Yuhuatai da ke Nanjing, birni mai mutane sama da miliyan 8 da ke tazarar kilomita 260 daga arewa maso yammacin birnin Shanghai. An kashe gobarar da misalin ƙarfe 6 a agogon safe, wato agogon ƙasar, kuma an kawo ƙarshen aikin bincike da ceto da misalin ƙarfe 2 na rana a cewar hukumomi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Wani rahoton baya-bayan nan da hukumar kula da koko ta ƙasar Ghana, wato Cocoa Board, ta fitar ya yi nuni da cewa yawan koko da Ghana take fitarwa ya ragu zuwa metric ton 600,000 a bara, bayan da ya kai tan miliyan 1.048 a shekarar 2021, abin da ya ta'allaka da fasa kauri ba bisa ka'ida ba da ɓullar wani nau'in cuta da ke lalata gonakin koko, wato swollen shooting a turance, da haƙar ma'adanai ba bisa ka'ida ba da dai sauransu. Wakilin Hamza Adam ya ziyarci wasu manoman koko a yankin Ashanti na ƙasar Ghana domin gano illolin da cutar ta yi wa gonakinsu, kuma ga rahoton da ya haɗa mana.
Ɛkɔ yie.
Ama Boatema na ɗaya daga cikin mata manoman koko a yankin Offinso da ke jihar Ashanti na ƙasar Ghana. Ama na cikin fargaba matuka bisa yiwuwar ba za ta iya samun yawan amfanin gonarta na koko ba sakamakon ɓullar wani nau'in cuta mai suna swollen shoot da ta addabi gonarta. Ama da take dukufa akan wannan sana'a wajen ciyar da iyalinta ta ce za ta iya daina wannan sana'a har in bata samu tallafi na maganin murƙushe wannan cuta da ke lalata gonarta ba.
Koko a ɛyɛ bere ne nyinaa yareɛ wu.
Ku kalli koko ɗina duka ya lalace, har in ba taimaka mana ba za mu iya daina wannan sana'a sabida ba ma samun amfani daga ciki.
Obi kɔ so ɔmɛte afuo no a.
Wani rahoton baya-bayan nan da hukumar kula da koko ta ƙasar Ghana, wato Cocoa Board, ta fitar ya nuni da cewa yawan koko da Ghana take fitarwa ya ragu zuwa metric ton 600,000 a bara, bayan da ya kai tan miliyan 1.048 a shekarar 2021, abin da ya ta'allaka da fasa kauri ba bisa ka'ida ba da bullar wani nau'in cuta da ke lalata gonakin koko, wato swollen shoot a turance, da haƙar ma'adanai ta barauniyar hanya da dai sauransu, matsaloli da ke ci gaba da durkushe sashen. Masu ruwa da tsaki a sashen koko a ƙasar daina ganin ya kamata da gwamnati ta hanzarta ɗaukan matakai ko kuma matsalar ta ta'azzara. Nana Boateng Bonsu, shugaban ƙungiyar manoman koko a Ghana, ya faɗa wa Muryar Amurka cewa matsala ce babba, kuma har in gwamnati bata ɗau matakai a kai ba, da ma wasu sauran matsaloli ciki har da inganta yanayin aikin su manoman koko a ƙasar, to akasarin su za su daina aiki.
Government should also see that our challenges will be addressed.
To sai dai a wani ɓangare na neman farfado da wannan matsala da ke addaban sashen samar da koko a ƙasar Ghana, Hukumar koko ɗin ta Ghana Cocoa Board ta samar da rancen dalar Amurka miliyan 200 daga Bankin Duniya. Kuɗin da ta ce za ta zuba a wannan sashen domin ganin an farfado da ita, in ji mataimakin shugaban hukumar a sashen gudanarwa ta Cocoa Board, Emmanuel Opoku. Malam Suleiman Wufi mai sharhi ne kan harkar samar da koko a yankin yammacin Afirka. Ya ce ko shakka ba wannan mataki da hukumar koko ta ƙasar Ghana ta ɗauka shine mafi a'ala, saboda cutar koko ɗin nan na ci gaba da lalata gonakin koko da dama.
Shi batun swollen shoot ga ya kawo matsala sosai ga farmers. Ko ba wani abu ne ba farmer da zai shuka koko ya ƙyale swollen shoot ya bata mai farmer ga shugabanci. Matsalar da ke nan ne kuɗin da zai sai magani ya spray shi ne matsala. In an kawo maganin maganin matsala. Wannan kuɗin da gwamnati ya samu, muna fata zai yi ya subsidize ko ya rage kuɗin wannan maganin da ake sawa. Sun sa Ubangijin Allah zai taimaka ya bari cutar da ke yin kokon nan je kasa. Ina jin kuɗin abin da ya kamata a yi da shi kenan zai taimaka sosai sosai.
Cutar da ta shafi kusan hekta 500,000 na gonaki, tare da rage yawan koko da ƙasar da ta kasance kasa ta biyu a duniya wajen noman koko bayan makwabciyarta Ivory Coast. Hamza Adam, Muryar Amurka, daga Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya samun a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ha kuma a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com domin samun labarai da dumudumin su. To yanzu agogo a nan Washington DC na cewa ƙarfe 10 na safe da minti 17. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Matafiya a dawo lafiya. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na dawo lafiya. Baba Yakubu Makeri ne daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku a daidai wannan lokacin. A yau shirin zai ci gaba da tattaunawa ne da Muhammad Hashim Sidi Madani, mataimakin jami'in shirya ayyuka na hukumar Road Safety ta Ghana a jihar Arewa maso yamma, wanda a makon da ya gabata yake mana bayani akan manyan ayyuka da hukumar Road Safety za ta yi domin rage yawan hatsarin ababen hawa a Ghana. Ga dai bayanin nashi.
Menene manyan ayyuka da hukumar Road Safety ta ƙasar Ghana ta sa a gaba, musamman ganin wannan shekara ta zama shekarar zaɓe, za a samu yawan zirga-zirgar ababen hawa saboda masu harkokin siyasa ana kai komo a jihohi daban-daban na ƙasar nan?
Gaskiya ne, na daga cikin ababen da salon da muka doki za mu yi aiki da shi. Na farko, muna da wani flagship program da muke yi wanda da aka zo aka kirkiro ta, wato kamar shekara 3 ke ga. Mun fara ta shekara 2021, wanda idan mun duba tun wannan lokaci da aka fara, an samu ragowa cikin al'adurra ko asarin da ke faruwa duka gaba ɗaya. Idan mun duba shekaru, shekara 2021 da shekara 2022 mun samu ragowa.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'a cika birnin kace ke fatan kun waye gari lafiya. A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da saukar wani jirgin sama jannatin sa duniyar wata. Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce zai sauka daga mukamin sa ranar da wa'adin mulkin sa zai ƙare. A Najeriya, Majalisar Dattijan ƙasar ta bayyana dalilan da ya sanya ta yanke shawarar binciken gwamnatin Buhari kan wasu kuɗaɗe da suka kai tiriliyan 30.
Za a bincika wanda kuɗin ai CBN da su suka kawo magana ɗin. A rekod yana nan, wa aka baiwa kuɗin, me aka yi da shi, shine za a tambaya.
To ita kuwa ƙungiyar raya tattalin arzikin arewacin Najeriya kira ce ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta dawo da tallafin man fetur.
Ko dai a dawo mana da tallafin ko rayuwar mu ta da, ko kuma a'a, a sa ido ina wannan kuɗin ke tafiya, ayyukan da aka ce za ina suke, ba a yi su ba. Ba ma ganin ayyuka a ƙasa, ba ma ganin kuma sauƙin
Haka zalika ababanka.
rayuwa kuma ta ta'azzara.
To a jamhuriyar Nijar kuma za mu ji yarjejeniyoyin da ƙasar ta kulla da Iran.
Kuna zuwa makarantu.
Makarantu duka gaba ɗayansu, domin kowa yana amfani da hanya. Muna da mai tafiya, muna da wanda ke cikin mota, mai tuƙi, sannan mai tuka babur, wato motorbike kenan. Dukansu muna yi kowa da shiga, muna zuwa coci, muna zuwa masallatayya, ko ina muna shiga domin kowa amfani da hanya, wanda muna yi ma mutane gargaɗi. Sa'annan wannan shekara dai mun kirkiro ababa da yawa.
Ran.
Farko, muna da program da wanda cikin wannan shekara zai fara aiki, wanda muke mata suna da cewa Traffic Tech, wanda mu da Ghana Police Service ke tarayya cikin wannan aiki.
Ran.
O, kun yi haɗin gwiwa da hukumar 'yan sanda?
Na muke wannan aiki. Za ka ga a cikin wancan shekara ko wancan shekara 2, idan mun duba kan titunan mu, an ajiye wasu cameras. Eh, cameras nan wanda yanzu wannan cameras shi zai yi aiki a cikin kasan mu Ghana. Idan ka yi gudu ya kai tare iyaka, wannan mashin zai yanka hoton motanka.
Ran.
Idan ya yanka hoton motanka, number plate ka da shi za mu yi aiki. Sai sa muna haɗin gwiwa da Police Service da DVLA, sannan da hukumar nan namu, wato Road Safety kenan. Wannan mashini
Wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da sauka.
Idan muna bukatan komi game da motar, yana wurin DVLA ne.
Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir Runka.
Wanda ya rijista mota a cikin sunan idan an gama komi, automatic da mashin ya yanka motar, message zai zo maka kan phone.
Masu saurare, Assalamu alaikum. Rabi'atu Kabir Runka ce ke fatan kun wayi gari lafiya.
Motanka ya samu matsala, kuma ya gwada maka abin da ya sa aka yanka motanka.
A cikin shirin namu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 agogon GMT da Ghana, za ku ji cewa wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da saukar wani jirgin sama jannatinsa a duniyar wata.
Offenses da motanka ya yi, maybe ya yi overtaking ko kuwa overspeeding. Duka idan an baka message, automatic ya gwada maka offenses ka, kuma ya gwada maka da offenses ka.
Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce zai sauka daga mukaminsa ranar da wa'adin mulkinsa zai ƙare.
Wato sako nan take zai zo akan wayarka kuma ya gwada ma laifukan da kai har ya sa kamera ta ɗauki hoton motarka.
A Najeriya, Majalisar Dattijan ƙasar ta bayyana dalilan da ya sanya ta yanke shawarar binciken gwamnatin Buhari kan wasu kuɗaɗe da suka kai tiriliyan 30.
Motanka na sannan kuma ya gwada maka wannan mota penalty wannan laifin nan penalty unit kaza.
Za a bincika wanda kuɗin ai CBN da su suka kawo magana din.
O, tare da za a ci ka ya kama ka.
A rekod yana nan wa aka baiwa kuɗin, me aka yi da shi, shine za a tambaya.
Kaza na sai ya baka sai ka je ka biya.
To ita kuwa ƙungiyar raya tattalin arzikin arewacin Najeriya kira ce ga gwamnatin ƙasar da ta gaggauta dawo da tallafin man fetur.
Idan ka biya, receipt ka automatic ya ka biya sai ka
Ko dai a dawo mana da tallafin ko ba rayuwar mu ta da, ko kuma a'a, a sa ido ina wannan kuɗin ke tafiya, ayyukan da aka ce za ina suke, ba a yi su ba.
shiga Idan baka biya ba har ya kai, baka
Ba ma ganin ayyuka a ƙasa, ba ma ganin kuma sauƙin rayuwa, rayuwa kuma ta ta'azzara.
To a jamhuriyar Nijar kuma za mu ji yarjejeniyoyin da ƙasar ta ƙulla da Iran.
wato ka zai karu, wato zai ya hau kai. Za ka yi ta bibiya, ka bibiya kamar wata guda, idan baka je ka biya fine ba, sai court ta doki wannan aiki.
To amma kafin waɗannan da ma wasu rahotannin sai na fara karanto maku labaran duniya. Wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da saukar wani jirgin sama jannatinsa duniyar wata.
Ya so court ya yanke maka hukunci. Bisa
Wannan dai shine karon farko da Amurka ta sake tura jirgi a duniyar wata cikin shekaru 50.
instant offense da za ka yi, wannan za ka samu message shi. Kamar yadda dai muka sani yadda kasan Turai ke yi, idan ka yi wani matsala nan take za a kawo maka
Kamfanin Intuitive Machines ya zama kamfani na farko mai zaman kansa da ya isa duniyar wata.
The Odysseus craft has no one on board.
message, ya so ka je ka biya fine ka.
To wannan
It's just a robot.
Bisa
aiki kun riga kun fara ko yanzu za ku yi shi?
Wakilin BBC ya ce babu kowa cikin jirgin sai butun-butumi.
Yanzu a yi shi launch, ana ilmantar da mutane game da shi.
Hukumar ba da agajin gaggawa ta birnin Valencia na ƙasar Sifaniya ta ce akalla mutane huɗu ne suka rasu sakamakon wata gobara da ta tashi a wasu manyan benaye.
Ana ilmantar da mutane game da shi don su ne wanda injin mashinin ke hannunsu, wato injin server room yana wurin NGC ne, wato Ghana Police Service.
An yi amannar cewar mutane 19 ne suka ɓace tun bayan tashin wutar wadda ta bazu kan gine-gine biyu da ke liƙe da juna.
Mu kuma muna ilmantar da mutane game da yadda wannan abin yake.
Jami'an kashe gobara sun ceto yawancin mazauna wajen da lamarin ya faru.
Sa'annan muna da kuma
Shugaba Biden ya gana da iyalan shugaban 'yan adawar Rasha da ya mutu Alexei Navalny gabanin sanar da sabbin takunkuman da Amurka za ta kakaba wa Rasha.
program da muke yi na wato za a buɗe kowane
Shugaba Biden ya ce matar Alexei, Yulia Navalnaya, za ta ci gaba da ga inda mijinta ya tsaya kan gwagwarmayar
gunduma kenan muke cewa division kasan mu division.
Eh, abin nan karamar hukuma.
samar da ƙasar Rasha mai bin doka da oda, ya kuma yaba da ƙwarin gwiwarta.
Kamar na district assemblies za mu buɗe division
No, she's going to continue to fight.
Shugaba Biden kenan yake cewa ta shaida
kowane karamar hukuma.
Wato za a buɗe hukumar road safety a matsayi na gunduma kenan.
mana za ta ci gaba da gwagwarmayar da mijinta ya mutu a kai. To kuna sauraron labaran duniyar ne daga nan
Na
Okay.
sashen Hausa na BBC.
sai sa za mu buɗe wannan, an tun kammala komi har ministry, local government ta aika wasiƙa ma dukkanin karamar hukumar da muke da su a cikin ƙasar mu Ghana baki ɗaya, wanda yanzu ana nan ana shirye-shirye a buɗe ofishin gaba ɗaya
Shugaban ƙasar Senegal Macky Sall ya ce zai sauka daga mukamin sa ranar da wa'adin mulkinsa zai kare, wato 2 ga watan Afrilu. Shugaba Sall ya ce zai wahala a iya yin zaɓen shugaban ƙasa da ya ɗage kafin lokacin da zai sauka, sai dai ya ce zai gudanar da taron tattaunawa na ƙasa domin shawara kan mataki na gaba.
He also said he'd consider freeing opposition candidate Ousmane Sonko.
Wakiliyar BBC ta ce Mr. Sall ya ce yana duba yiwuwar sakin shugaban 'yan adawar ƙasar Usman Sonko, wanda ɗaure shi a shekarar da ta gabata ya janyo gagarumar zanga-zanga a faɗin ƙasar. Hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewa ta kai makura wajen ƙoƙarin da take na gudanar da ayyukanta a Gaza sakamakon yaƙin da ake gwabzawa. A cikin wata takarda da hukumar ta aika wa babban zauren Majalisar Ɗinkin Duniyar, ta ce tana fuskantar barazana wajen gudanar da ayyukanta. Ƙasashe da dama ne dai, ciki har da Amurka, suka dakatar da ba hukumar tallafi tun bayan da aka zargi wasu ma'aikatan hukumar da taimakawa Hamas wajen ƙaddamar da harin 7 ga watan Oktoba na shekarar da ta gabata kan Isra'ila. To, ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a nan za mu dakatar da wannan shirin har sai sabon
To yanzu kuma sai rahotanni. Wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya sanar da wani jirgin sama jannatinsa ya isa duniyar wata. Wannan ne karan farko da wata tawagar Amurka ta isa duniyar wata sama da shekaru 50. Kuma karan farko da aka samu wani kamfani mai zaman kansa da ya isa duniyar wata. Ga rahoton Awwal Ahmad Janyau.
Jirgin sama jannatin shine na farko da wani kamfani mai zaman kansa ya kera kuma ya isa duniyar wata.
We can confirm, without a doubt, is our equipment is on the surface of the moon.
Wannan ne lokacin da jagoran tafiyar ke tabbatar da samun nasarar isa duniyar wata. A wani saƙon bidiyo, shugaban hukumar sararin samaniyar Amurka Bill Nelson ya bayyana farin cikinsa.
Today, for the first time in more than a half century, the U.S. has returned.
Ya ce yau karon farko cikin fiye da rabin ƙarni Amurka ta sake isa duniyar wata. Yau karon farko a tarihin bil'adama wani kamfani mai zaman kansa na Amurka ya kaddamar tare da jagorantar tawaga.
To a takaicen an ji cewa tawagar Isra'ila ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar leƙen asiri ta Mossad ta Isra'ila David Barnea
Wannan rana ce da ke nuna ƙarfin haɗin gwiwar NASA.
Of NASA's commercial partnerships.
tana birnin Paris domin tattauna da nufin samar da hanyar sakin sauran mutanen da mayaƙan Hamas suka garkuwa da su.
Tsohon ɗan sama jannati Ron Garan ya shaida BBC cewa wannan babbar nasara ce.
Yau Asabar masu shiga tsakani a birnin Paris na ƙasar Faransa suna aiki don tabbatar da tsagaita wuta a Gaza da fatan daƙile farmakin da Isra'ila ke kaiwa a kudancin birnin Rafah da ke kudancin Gaza, inda sama da mutane miliyan 1 ke fakewa.
Ya ce babban abu ne kamar yadda muke zaune a duniya, yanzu akwai wani jirgin saman jannati a duniyar wata wanda wani kamfani mai zaman kansa ya samar, ba wata hukuma ba ta gwamnati.
Jami'ai Ukraine sun ce wani jirgi mara matuki na ƙasar Rasha ya kai hari a wani gini da ke birnin Odessa mai tashar jiragen ruwa da ke kudancin ƙasar da yammacin jiya Juma'a, inda ya kashe akalla mutum guda tare da jikkata wasu da dama.
Lalle wannan babban tarihi ne. Wannan dai na zuwa makonni 6 bayan wani jirgin sama jannati na Amurka Peregrine ya kasa isa duniyar wata sakamakon tsiyayar mai.
Sojojin sun ce an harbo jiragen Rasha marasa matuƙa Odessa lokacin harin da aka kai cikin dare.
Rahoton da Awwal Ahmad Janyau ya haɗa mana kenan. To yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda Majalisar Dattijan ƙasar ta bayyana dalilan da ya sanya ta yanke shawarar binciken gwamnatin Buhari kan wasu kuɗi da suka kai tiriliyan 30 da ta karɓa daga CBN wanda ya bar baya da ƙura.
Manoma da suka fusata sun koma birnin Paris akan taraktocinsu a jajiberin wani babban baje kolin kayayyakin noma a babban birnin ƙasar Faransa a wata sabuwar zanga-zangar neman ƙarin goyon bayan gwamnati da samar da dokoki masu Taraktoci da dama ne suka shiga birnin Paris cikin lumana a ranar Juma'a ɗauke da tutoci daga ƙungiyar manoman da suka gudanar da zanga-zangar.
Sai dai majalisar ta ce binciken na iya faɗaɗa ya kai har inda ba a yi tsammani ba. Sanata Ali Ndume ɗan majalisa ne daga jihar Borno kuma shine mai tsawatarwa na majalisar dattijan, ya yi wa Buhari Muhammad Fage ƙarin bayani kan wannan dambarwa.
Yau Asabar magoya bayan babbar jam'iyyar adawa ta Democratic Progressive Party ta Malawi DPP sun yi arangama da wasu da ake zargin magoya bayan jam'iyyar da ke mulki ne Malawi Congress Party da ke neman tarwatsa faretin da 'yan adawa suka yi akan tituna.
Wato wannan ya taso ne daga bashin da ake ɗaukawa a gwamnatance wanda ake kira Ways and Means. Wato CBN ne takan iya ba gwamnati bashi don ta aiwatar da ayyuka ko kuma ta yi wa'yansu ta biya wayansu bukatunta muhimmai.
Sun samu raunuka da dama, an lalata motocinsu a Lilongwe, babban birnin Malawi, lokacin da ake zargin magoya bayan jam'iyyar Congress Party ta Malawi ɗauke da makamai sun hana su yin zanga-zanga.
To an yi wannan, amma doka ta ce ba za ka karɓi bashi ba sai da sanin majalisa kuma da approval ɗin majalisa. Sai ta amince.
A tituna suna riƙe da adduna da gatari da sauran makamai.
Majalisa ta amince. To su yi abin da ba su yi ba kenan, abin da gwamnatin da ta shuɗe na Buhari ba su yi ba kenan. A ƙarshen gwamnatin sai aka tattara basussukan da aka ci din wanda shine kama a lokacin wajen tiriliyan ashirin da da kuma suka hada da bashin da suke so su ciyo a lokacin na biliyan 817 ne ko sha tara.
Ƙasar Iran na fama da zanga-zanga 'yan ƙwadago a daidai lokacin da ake gudanar taron shekara-shekara akan ƙara mafi ƙarancin albashi don ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa, amma duk da haka matakin bai haifar da wani tashin hankali na gwamnati ba, irin wanda ya murƙushe wata ƙungiyar kare haƙƙin mata shekarar ta gabata.
To da aka kawo gaban majalisa, rikici ya tashi a lokacin.
To masu sauraro, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci, sai kuma an jima da misalin ƙarfe 9:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi.
Mu muka ce ba zai yiwu ba don ba ma da hurumin ka je ka yi approving abun da an riga an yi.
Za mu sake dawo da wani sabon shirin idan Allah ya kai mu.
To ra'ayina shine na ga constitution bai bamu dama haka ba.
Yanzu a madadin Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto labarai da kuma Fiona Wamayi wadda ta daidaita mana sauti da bada umarni, sai injiniyan mu na yanzu Al Santos.
Constitution ya bamu dama mu amince da abun da za a yi. To abun da an riga an yi kuma kai ka zo ka ce za ka amince da shi, babu shi a kundin mulkin ƙasa.
Daga nan birnin Washington DC, ni Muhammad Hafiz Baballa nake cewa sai mun sake dawo a shirinmu na dare insha Allahu.
Sai aka saukar da abu. Aka ce to mu yi approving wanda ba a kashe ba, wato biliyan takwas Yawa, 17.
Wannan takwas ɗin da 13 ne.
To sai aka ce ɓangaren zartarwa ɗin su je su kawo details me aka yi da kuɗin da ai an riga an kashe kuɗin.
Eh, bayanan me aka yi da wancan kuɗin?
Wancan kuɗin tiriliyan 23 ko.